Guda huɗu wanda muka ci za mu tattauna su ne na ƙarshe insha Allah. Zaman mu yau ya ƙare, sai kuma zaman gaba insha Allah. Daga cikin ba zama sha yau ba. Ok. To, mu ci gaba haka ana sha ana sha yawa? Na ɗan natsu? Ba ma son daɗewa. Ba ma son wuce 12:30. To da Allah a ɗan sha a hankali, a kuma ɗan natsuwa saboda mu tashi. Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala ya bar mana aƙalla abubuwa guda da yawa. Amma mafi girma abin da ya bar mana shine jirgin ruhunsa mai albarka, ta ce ɗariƙar Tijjaniya za ta asrarar rabbaniyyati. Wannan ɗariƙa ana ce mata ɗariƙar Tijjaniya ce saboda nisba a nasabta ta da Shehu Tijjani. Amma haƙiƙaninta ana ce mata a ɗariƙatul Muhammadiyyatul Ahmadiyya. Haƙiƙaninta ɗariƙar Annabi Muhammadu ce. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mashi Tijjani ainihin da'aka kullal ashiyahi wal adhkari wal awrari fa ana shaykhuka wa ana murabbika wa ana mumidduka wa ana kafiluka. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya masa cewa duk abin da ka karɓa na azkar da aurat a wurin shehannai da kai yawace yawace wurin ganawa da su, yau ƙyale su, ka zo magaryar tikewa. Daga yau ni ne shehinka, in ji manzo Allah. Daga yau ni ne mai maka tarbiyya na ruhi. Daga yau ni ne mai yi maka madadi na ruhi. Daga yau ni ne mai rainanka a hadara. Sadaka khuz tariqati. Sai annabi ya ce masa karɓi wannan ɗariƙar tawa, in ji Maulana Rasulullahi. Falaqanahu istighfar 100 wa salatul fatih 100. Annabi alaihi salatu wasalam sai laƙana masa istighfari 100, salatul fatih 100. Wannan su ne abin da shugaba alaihi salatu wasalam ya ga mashi Tijani ranar da ya haɗu da shi, wannan lokacin da ya samu Fathul akbari da muke magana ɗazu. Saboda kai tsaye ɗariƙa ta manzan Allah ce. Shehu Tijani shi ma muridi ne a ciki. Eh, Shehu Tijani muridin manzan Allah ne a ciki. Sai dai bambancin mu da shi, shi shi kaɗai ne muridin annabi, mu kuma mu muridansa. Wannan shine bambancin mu da Shehu Tijani. Amma ɗariƙar ta manzan Allah ce, haka manzan Allah ya gaya masa. Manzan Allah ne shehun a cikin ɗariƙar, ma'ana shine controller na ɗariƙar gabaki ɗaya. Da haka dukkan imdadat, dukkan madadin da ake magana, za ka samu suna fitowa kai tsaye daga tafkin Annabi Muhammadu ne. Shehu Tijjani shine kaman ainihin tanki wanda yake tara wannan abin da ya kwararo daga kogin shugaba alaihi salatu wasalam. Shi kuma Maulana Shehu Islam Shehu Ibrahim shine kamar randan da yake tatsan ruwan da ke fitowa daga tafki, sannan ya ba mu ainihin moɗaye su rarraba mu kowa da kowa. To kusan haka tsarin yake, haka tsarin hadara take tafiya. Allah ya ƙara musu yarda. Wannan ɗariƙa tana da imdadatu guda uku, ma'ana tana da, me zan ce da Hausa, tana da mashaya guda uku. Akwai abin da ake kira tahalli, sai abu na biyu tahalli, sai abu na uku tajalli. Tahalli da haƙarmin mai ruwa ana kiransa wanka da wanki. Tahalli da haƙarami ba ɗigo ana kiransa ado da tsafta da ƙawa. Sai tajalli na uku ana kiransa fita da buruzi a hadara. Waɗannan koguna guda uku su ne kogunan da ake shiga, ake birgima, ake wanka, ake wanki, ake burkiɗeɗe a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Bututaye guda uku wanda suka fito daga ainihin dama-damai guda uku, duka dama-daman daga dam ɗin Maulana Muhammadu Rasulullahi. To, tahalli na farko shine istighfari. Da istighfari ake wanka, ake wanke, ake tsatsefe dukkan zunubai. Wa ya faɗa? Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatu wasallam ya ce mashi Tijani, a ya ce masa sahabbansa kai, ala adullukum bida'ikum wa dawa'ikum. Annabi ya ce masa sahabbai, ashe ba zan nusashe ku zuwa ga cutar ruhinku da maganin ruhin ba? Qalu bala ya Rasulullah. Sai sahabbai suka ce Rasulullah, gaya mana me cutar mu na ruhi, Sannan me ƙwayan maganin? Sannan alaihi salatu wassalam ya ce mu da'ukum az-zunub. Cutan kowane ruhi shine zunubi. Sayyidina Rasulullahi. Wa dawa al-istighfar. Sannan ya ce maganin cutar shine istighfar. Wannan magana ce daga baki mai tsarki ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kenan da istighfari ne ake magance cutukan ruhi gaba ɗaya. Da istighfari ne ake kankare dattin zukata gabaki ɗaya. Sannan shugaba alaihi salatu wasalam ya ƙara kwatanta jikin mutum da wata santa mafi tsada a jikinsa, shi ake kira ƙalbu, zuciya. Ya ce inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha jasadu kullu. Shugaba alaihi salatu wasalam ya ce a cikin jiki akwai tsokar da in ta gyaru mutum ya gyaru, wa iza fasadat fasada jasadu kullu. In kuma ta ɓaci dukkan jikin mutum ya ɓaci. Sai ya ce ala wa hiyal qalb. Wannan tsoka zuciya ce, in shugaba alaihi salatu wasalam. Idan ka ɗauki wancan hadisi na farko mai maganin dukkan cutar ruhi istighfari, ka ɗauki wannan hadisi na biyu mai cewa zuciyar mutum ita ce mahanga, dan ta ɓaci ka ɓaci, ta gyaru ka gyaru, to sai yaya za ka yi ta gyaru, ya kuma za ka yi ta ɓaci? Sai manzo Allah sai ƙara haskawa, sai ce inna ibna adam iza aznaba nuqtatan sauda ala qalbi. Idan ɗan adam ya zunubi, akan ɗaga baƙin datti ɗis a zuciyarsa, ji shugaba alaihi salatu wassalam. Wa iza taba wasta'taba suqilat. Annabi ya ce amma idan ya tuba ko ya nemi tuba a wurin Ubangiji, to sai a kankare wannan baƙin dattin da mala'iki ya ɗiga a zuciyarsa. Amma wa iza zada zidat, amma in ya ƙara zunubi za a ƙara ɗiga wannan datti hatta ta'alu qalbahu. Idan ya ta zunubi, zunubi, zunubi ba istighfari, zuciyarsa sai ta makanci. Sai annabi ya ce wa zalika rana allazi yaqulu Allah azza wa jalla fi kitabil azizi kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Sai annabi ya ce wannan shine dattin da Allah ke faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, abin da suke aikatawa na zunubi ya makantar da zukatansu, ya sa yanan datti idan da zukatansu makanci. Idan ka haɗa wannan hadisai guda uku na Maula alaihi salatu wassalam, zai baka amsa cewa idan kana neman maganin cutar ruhi, istighfari. Idan kana neman maganin abin da ke kashe zunubi, yake kashe zuciya, zunubi. In kana neman maganin zunubi, istighfari. In kana neman abin da ke sa tsatsan zuciya, datti. In kana neman abin da zai kankare wannan dattin zunubi, istighfari ne, in ji Maulana Muhammad Rasulullah. Idan daga cikin fa'idodin ɗariƙar Tijjaniya ko na karanta lazuminta, karanta istighfari daga cikin fa'idodinsa shine wanke dattin zuciya da kuma magance cutukan ruhi, kamar da hadisai masu duka mun jera mun gaya ma kowa. Wannan fa'idar istighfari kenan na ɗaya, wanke dattin zuciya da kuma magance cutukan ruhi. Wai shi in ciwo ruhi ya kamu da ciwo, me ke faruwa ne? Da ruhi ya kamu da ciwo, abin da suke faruwa suna da yawa. Bari ka ji kaɗan daga ciki. Kafin ya kamu da ciwon, akwai muƙaddimat na larurar. Matakin farko, zunubi ne ke taruwa. Zunubi, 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 ba istighfari. Sai datti, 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 shara, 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 sai abin ya koma bola, bola, bola. Ya koma bola, sai koma juji, juji, juji. Shikenan zuciyarka ta zama juji, ta zama bola. Da Allah ka gaya mun cutar da babu a bola. Tambaya nake, akwai cutar da babu a bola? Akwai cutar da babu a juji? Har ba zalma akwai ko? Haka ne? To bari ma kat, ko ƙarfe ka sa a bola, ka ba shi sati ɗaya, sai ka zo ka samu ya fara narkewa, tsatsa ya fara kama shi saboda cutar da ke wajen. To haka zuciyarka za ta koma. Duk ƙarfin imanin ka Alƙur'an sai ya rubuta. Matuƙar za ka yi zunubi, zunubi ba istighfar, haka manzo Allah ya faɗa. Saboda haka wannan zunubin zai ta cin zuciyarka, ta cin imaninka, har sai ya sa ma imaninka rima. Me rima? Yadda rima ke cinye bangon ɗaki ba an karɓa ɗaki ya rubta, haka sari ke cinye katako ba an karɓa gini ya rubto ko rufin kwano ya rubto. Haka nan tsatsa ke cinye ƙarfe ba an karɓa, shikenan sai ka ga ainihin ƙarfe ya karye. To haka ainihin zunubi ke cin imani, sai da ji ka rubta ka cika ba imani, shine rubtawa. Ranar da kuka gaba da gaba da mala'ika, to daman imanin ya riga sari ya gama cinyewa. Kana yunkurawa mai ka ce la ilaha illallah, sai ka ce kutuban kaza kaza, shikenan an zara rai. Kana ce ka cika da me? Da ashar.
Tarkacen da suka mamaye zuciya. Muna gane wannan, yan uwa? Muna gane wannan da kyau? Kenan remedy na farko, ma'ana magani na farko da zaka fara ɗibga ma zuciyarka shine ɗiɗɗirka mata ƙwayoyi, nannarka mata injection, allurori gabar da kudu da arewa, wanda zai karkashe waɗannan ƙananan viruses kamar su koma diseases. Duk suna ƙananan virus kafin su koma disease. Ninninka musu ƙwayoyi da allurori, ka karkashe su, ka daddanne su, su kasa tashi. Ƙarshen za su gagare ka, banka musu wuta kawai ga baki ɗaya. Duk su ƙone, sai ka zauna lafiya. Da me ake wannan aiki? Da istighfari ne, in ji Maulana Muhammad Rasulullahi. Matukar istighfari zai yawaita a rayuwarka sabahan wa masa'an, to zuciyarka za ta zauna ba tare da datti ba. Matukar istighfari zai karanta a rayuwarka, to zuciyarka za ta tara karikitai. Bari ka ji cututtukan. Za ta tara sha'awa, za ta tara kwaɗayi, za ta tara dogon buri. Idan tara waɗannan, sai ta tara hange. Waɗannan abubuwa idan suka tattaru da kwaɗayi da dogon buri da hange, sai jin kai. Ni kamar ni, ni, ni wani, ananiya kenan. Abin da ya fara halakar da shi ɗin kenan, ananiya. Ni kamar ni a ce na Adamu sujada ba zan yi ba, ai na fi shi. Ananiya. Ananiya shi ke haifar da girman kai, kibir zai biyo baya. Su kuma ke haifar da ainihin kwaɗayi da rowa da kaza kaza shine hirs. Kwaɗayi, kwaɗayi shi zai haifar da rowa. Sai ka kanka kaɗai kake so ka samu, baka buƙatar wani samu alkhairi. To waɗannan cututtuka idan suka haɗu guda uku, za su kowane yana da 'ya'ya, za su watsa ƙwayaye a cikin zuciyarka. Idan suka watsa ƙwayaye, ƙwayaye sai su ƙyanƙyashi, kowane ɗaya zai iya watsa maka kamar guda 100. Idan 100 nan suka ƙyanƙyasu far, idan suka taso sai su fara haifar maka da manya-manyan abin da ake kira alkaba'ir. Daga nan sai girman kai ya shiga, sai alfahari, sai hasada ta shigo, sai fushi, jarabar fushi da an taɓa ka sai ka zuciyarka na suya, wai kaman kai an taɓa ka, sai yawa an taɓa haka abin zai ta ci gaba. To daga nan tun suna cikin zuciya, in sun burin ƙasa sun gawurta, sai su fara fitowa waje. Da girman kanka a zuciya ne, ana kiransa ujubu. Sai ya fito waje, sai aka kana daga kafaɗu, ko ƴan manyan ƴaƴan toron agwagwa, ko sai aka kama kana wani bubbuɗewa na wani tattalewa, sai aka yi kana wani zuru-zuru da wani mazure, ku manya kana muku rai, sai aka ga kana wani gulu-gulu, ko ku manya, sai aka bakin kana wani kumbura yana magana, ku su wani ne ko suke magana, za ka mana shi kunya a gaban mu. To lamari ya girma ke. Daga nan kuma, daga nan in girman kai ya kai wannan level din, sai izgili da wulakanci. Duk wani wanda ka raina masa kura, za ka iya cin mutuncinsa, za ka iya zagin sha, ganin shi wai, ganin ka wai banza ne. To girman kan ko dai da ilimi, ilimi na sa girman kai idan babu tsarki a cikin zuciya. Kuɗi na sa girman kai in babu tsarki a zuciya. Mabiya na sa girman kai in babu tsarki a zuciya. Sannan bautan Allah, ibada, ɗan uwa da ka sani, na sa girman kai idan babu tsarki a zuciya. Haka shi wannan ya faɗa ko? Wal kibru imma bi ulumin aw nasab, aw fi aw zumarin aw fi da'atin nashab. Shi wannan yake cewa girman kai ɗayan huɗu ne. Ko dai ilimi kake dan shi dan fage-fage, kana jin ka dan iya larabci, ka iya feffeke murya, sai kana ganin kowa banza ne, har malam kada ya karanta da ni ya faɗa wala dhalin ba, ko yana cewa wala ralin. Saboda haka ka raina shi, kana ganin wai bai iya kira'a ba. Saboda haka yanzu kana jin kai dan fuki-fuki ne, kai wani wuki-wuki da kai, ka dan wani fiƙiƙin gemu da wani guntun wando da sauransu, da wani ɗan ido zuru-zuru jajawur. To lamari fa ya zama inna lillahi wa inna ilaihi. Ka karatu ya zama karatun banza da me? Zuciya babu tsafta. Har kana ganin ka fi ƙarfin ma malaminka, ko ka girma malaminka, ko ka wuce shi, ko ka fi shi karatu, ko ka fi sani. Me ya baka wannan illa? Karatun ka na nan, amma zuciya ce ta yi datti, ta yi muni, baka ɗura mata istighfari da yawa ba. Ilimi ke. Aw nasab, ko nasaba, kai dan wane ne, kai dan alhaji wane, ko kai dan honorable wane, ko dan yallaɓai wane, ko dan ainihin shehu wane, ko dan liman wane, ko dan ƙaƙa haka da sauransu da gashi nan. To jin kai dan wani ne ko dan wasu ne, to yana sa ka girman kai da alfahari da bubbudawa, wai ku ƴaƴan manya ne. Me ke sa wannan ya faru? Shi ma dattin zuciya, tsatsar zuciya ce, rashin tsarki. Au zumarin, Ko kuma ka tara gayyan mabiya. In kai malami ne, kana da almajirai suna ruɗanka. In kai honorable ne, ana ce maka sai kai kanka na ƙato, kafi kowa me kafi kowa supporters. Haka to mabiya su ma suna sa shege ɗin girman kai. Me ke sa mabiya su ruɗe ka, su yaudare ka, ka bi ta tasu, ka shiga sabon girman kai? Shine rashin tsarkin zuciya. Aw fi lidatin nasab ko nashab ko aikin bauta. Dan kana ga kana nafila raka'a 80 kullum, raka'a 70 kullum, kana salatul fati 100,000 kullum, sai ka dinga ganin kanka ko ai ne ku ne waliyar zaman, ku ne sahibul waqt, sahibul zaman, sahibul zikiri, ku ne ahlul lahi, ku ne ahlul kaza kaza, tarbi kwama kwama a wuya, tarbi kwama kwama a hannu, hoton shi faskeke, ku kowa ɗan iska ne, ku ne kaɗai na Allah. Me ya baka wannan girman kan? Gashi kana wuridin da komai, amma me baka wannan? Rashin tsarkin zuciya. Kila kai ne ka kama wuridin da kanka, ba izini ake maka ba, shine bambanci. Abin da ya sa wuridin ka ba zai maka tazkiya kenan. Saboda wuridi kake karantawa babu sirri. Kila kai ne kake ba ma kanka adadi, kai kake karantawa da kanka, ba shehin ka ne ya laƙana maka sirrin ba. Saboda kana ganin ka ma girmi shehi. Waɗannan suna wani suke kawo irin waɗannan cututtuka barkatai. Shi kuma Maulan Muhammad Rasulullahi ya ce mana man mata wa fi qalbihi misqala dharratin min al-kibr la yadkhulul jannata. Ko la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqala dharratin min al-kibr. Annabi ya ce wanda ya mutu yana da misalin ƙwayan zarra na girman kai a zuciya, Alƙur'an ba zai shiga aljanna ba, in ji manzo Allah. Ƙwayan zarra ba, la ilaha illallah. Yanzu aka ce a kulle ƙofar nan ba wanda zai fita saboda bai da girman kai ko da ƙwayan zarra, ai za a samu matsala ko ba ka ba? A samu matsala a kan kuma maza Allah ya faɗa, kana ga annabi zai wasa? Ba zai yiwu ba. To me mafita? Ka dage ka tatse girman kanka kamar ka mutu, billahi lazi, shi ne zaman lafiya. Dage ka tatse shi, ka ji kanka ba kowa ba, ka ji kanka banza ya fi ka daraja. Ka ji kanka duk anguwanku ba wanda ya fi ka kaskanci, ba wanda ya fi ka banzanci, ba wanda ya fi ka lalacewa, ba wanda ya fi ka kasawa da gazawa, ba wanda ya fi ka rashin kaiwa. Duk wulaƙantuwan mutum, ka ji ya fi ka daraja a wurin Allah. Ka hukunta shi da kyakkyawan zaton ɓoye, cewa a ɓoye a wurin Allah ƙila yana wata ibada da wani girmamawa. Shehu Ibrahim ya ba mu wani karatu. Shehu Ibrahim yake cewa idan ka ga tsohon mutum, ka ce, "Ka ga manya, ya daɗe yana sallah, ya daɗe yana salati. Ni ko ɗan yaro ɗan yanzu na fara." Alƙur'an wannan wali ne ya fi ni a wurin Allah, saboda ya fi ka shekaru. Tun kafin a fi ka yake. Sai shi yake cewa in ka ga ƙaramin yaro, sai ka ce, "Allahu akbar, ka ga yaro bai ɗauki zunubi ko guda ɗaya ba. Yanzu wannan yaro wali ne, zunubin shi ma ko ƙanƙani, kila ma ko ɗaya babu. Saboda ka ya fi ka kai kuma ka ɗiba da yawa, ni kuma na ɗiba da yawa, na ɗibga, na ɗibga, na ɗibga." In ka ga ƙaramin yaro haka zaki. In ka ga sa'an ka kuma, shi wace ka ce, "Allah akbar, ka ga mujtahidai, mu malalata sai shegen kwacin tsiya. Yanzu